Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake multiplying decimal fractions. So, in muka ɗau question na farkon nan, 8.24 times 6, me za mu yi? Kamar yadda muka saba yi a multiplication, za mu ɗau wannan number mu zagaye su duka gaba ɗaya mu yi multiplying nasu. So muka fara da na farkon nan, 6 times 4, shida sau huɗu zai ba mu nawa? 24. So idan ya ba mu wannan 24, muka ce za mu saka wannan, sai mu yi carrying wannan. Za mu sa unit ɗin, mu yi carrying tens ɗin. So kaga nan muna da 4, shi kuma 2 ɗin za mu yi carrying zuwa nan wajen. So mun gama da nan, sai mu sake multiplying gaba. 6 times 2, shida sau biyu, muna da 12. Plus wannan 2 ɗin da muka yi carrying, kaga muna da 14. So za mu sa wannan hudun, sai mu yi carrying wannan 1 ɗin. So nan wajen shi ma muna da 4. So mun gama da shi, wannan 1 ɗin ya zo nan. So sai mu je na gaba, 6 times 8, shida sau takwas ko kuma takwas sau shida. Takwas sau biyar nawa ne? 40 ne. Takwas sau shida kuma fa? 48. Sai mu haɗa da wannan ɗayan da muka to da shi, kaga 49. So 49, amma kuma nan wurin kuka lura mun riga da mun zo ƙarshe. So ko da ka saka tara, amma mind you, nan wajen akwai point mu. Ko da ka saka taran nan a nan wajen yanzu, in kai carrying wannan 4 ɗin zuwa nan, nan wajen 0 ne. In ka ce 6 times 0, kaga 0 zai baka, plus wannan 4 ɗin zai dawo maka da 4 ɗin ne still. So kaga gwara ma ka sa ansan ka tun farko kenan. So wannan shine wannan multiplication ɗin. Bari mu sake solving wannan example na biyu. Shi ma aka sa 3.53 times 4. So kaga yanzu daga nan 4 times 4 times 3, huɗu sau uku, muna da nawa? 4 times 1, 4. So sai wannan question na biyun, kaga aka ce 4 times 3, huɗu sau uku kenan, muna da 12. Sai mu sa 2 ɗin nan mai carrying wannan 1 ɗin. Mu sa 2 mai carrying 1. 4 times 5, huɗu sau biyar zai ba mu 20, plus wannan 1 ɗin, kaga 21. Sai mu sa wannan 1 ɗin mai carrying wannan 2 ɗin zuwa gaba. So point mu na nan, kar ku manta. So 4 times 3, huɗu sau uku, muna da 12, plus wannan biyu muna da 14. Shikenan, tunda mun riga da mun zo ƙarshe, sai ka sa 14 ɗinka. 4 times 3, 12, write 2, carry 1. 4 times 5, 20, plus wannan 1 ɗin, 21, write 1, carry 2. 4 times 3, 12, plus this 2, kaga 14. Shikenan, kana da 14.12. Nan kuma kana da 49.44. Zan bar muku na ukun ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel din ba, ku yi a ɗajin koyon lissafi, sannan da sauran platforms namu duka. Ku yi following namu at Instagram, TikTok da Facebook duka a ɗajin koyon lissafi.